So alhamdulillah, da dama muna ganin cewa wakilcin da muke da shi a yau, tun daga inda aka fito, kusan wannan yanki namu na Kware da Wamakko an bar mu baya. Na farko, wajen kawo abubuwa na more rayuwa. Daga farko, sunana Honorable Abdullahi Yusuf Hausawa, mai neman takarar ɗan majalisar tarayya mai wakilta ƙananan hukumomin Kware da Wamakko a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kusan muna tare da ɗan majalisar tarayya tsakaninmu da mu da ƙaramar hukumar mulki ta Kware. Kuma kamar yadda kowa ya sani, tun daga 1999 da aka fara siyasa, ƙaramar hukumar mulki ta Kware sau ɗaya muka yi ɗan majalisar tarayya daga ƙaramar hukumar mulki ta Kware. Kusan tenure biyar zuwa shidda Wamakko take yi. So yana ɗaya daga cikin dalilin sa muka ga cewa ya kamata, ya cancanta a yi mana adalci ma a matakin ƙaramar hukumar mulki ta Kware a bamu wannan takara domin ma mu sake jaraba mu gani. Kuma kamar da aka sani, ba a iya ɗauko wani ɗan wasanin wata ƙaramar hukuma daga North ko South ko Tangaza ko da a ce to ya ɗan majalisar tarayya amma wannan mazaɓa, dole ko ɗan Kware ko ɗan Wamakko. Kuma tafiya ce wacce ake ta sharing formula, tunda har sun yi ma muna da buƙata a ce an ba mu dama ma mu sake gwadawa mu gani. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ni fito, kuma na ga ya cancanta yadda al'umma ta suke da buƙata da in wakilce su a wannan mataki. Kuma both ba ƙaramar hukumar mulki ta Kware ɗaya ba, har da ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko suna da shawa kuma suna nema da in zo in tsaya wannan takara, domin suna kyautata tsammani na alkhairi a wajena idan na samu wannan dama. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ni sake tsaya wannan. So alhamdulillah, da dama muna ganin cewa wakilcin da muke da shi a yau, tun daga inda aka fito, kusan wannan yanki namu na Kware da Wamakko an bar mu baya. Na farko, wajen kawo abubuwa na more rayuwa, kamar samar da ruwan sha, taimakawa kila ga hanyoyi, kila da yanayin karatun yara na matasa suke tasowa, samar musu ayyukan yi, kamar irin empowerment na matasa da mata da sauransu. So ba shakka muna ganin cewa wannan wanda yake wakiltar mu yanzu, gaskiya an bar mu baya ƙwarai da gaske. Shi yasa muke da sha'awa da shauƙin cewa irin ayyukan da muka faro na alheri a matakin mu na tun daga ƙaramar hukuma har zuwa jiha da nake, na yi zama kwamishina, na yi zama sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP a mataki na jiha. Na san irin gudunmawar da na bayar ta wajen samun matasa aikin yi da promotion na wasu, gyara musu albashi, sponsoring ɗin wasu yara su je makaranta, taimaka ma wasu da samun musu admission a irin School of Nursing da wasu wurare da dama. To irin waɗannan ayyuka na alheri da muka fara muka assasa su muke son mu ci gaba da su idan Allah ya ba mu nasara. Gaskiya yana kyautata tsammani tare da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala da yadda ta da irin goyon bayan da muke samu ga al'umma, idan muka samu wannan dama za mu yi fiye da abin da ya yi, insha Allah rabbi, domin akwai abubuwa da muke suna da muhimmanci. Ba magana a zo a sa ma mutane sola a cikin unguwa ba, ba wannan ba shi ba ne. Abin da da muhimmanci a yi gina wadda in aka gina mutum shi ma zai samu damar da zai sake gina wasu. Wannan shi abin da da muhimmanci, kuma shi za mu mai sama da muhimmanci. Duka previous wanda aka yi, muna da wayon mu aka yi su tun daga shi Dan Balkori har zuwa Gumburawa da Abdullahi Speaker da shi Kalambani da yake yanzu. Amma dai gaskiya muna ganin cewa duk da yanzu ɗan asalin ƙaramar hukumar mulki ta Kware, duk da tun 99 2003 marabin shi da zama ɗan majalisa, muna ganin har yanzu damar da yake da ita, irin hubasar da yake na kawo ayyuka na ci gaba da taimaka ma al'umma, shi Honorable Balkori ya ɗara na waɗanda a sama a halin yanzu. So wannan muna ganin cewa tunda an ba da dama ga su waɗanda a sama, kuma na tabbatar da irin lokacin Gumburawa ya yi iyaka ƙoƙarin shi, amma dai kusan duk previous da an kai, gaskiya ina ganin duka sun tsere ma wannan da a sama yanzu. To shi yasa al'umma suna nema a samu canji, kuma al'umma suna son a samu matashi wanda zai iya gwagwarmaya da kowa, domin ita yanayi na siyasa, duk inda aka ce ka daɗe kana abu, to yana da kyau a kau da kai a kawo wani a jarraba domin a gani. Domin da rashin tayi aka ce, da rashin kira karen kurma ya ɓata. Da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar da sanar da kai cewa akwai kyakkyawar alaƙa, kuma takarar da zan tsaya, idan Allah ya ƙaddara aka tsaida ni takara, na san akwai 'ya'yan jam'iyyar APC da dama waɗanda za su bar ɗan takararsu kuma su zaɓe ni saboda kyakkyawar alaƙa da kyautata zato na alkhairi da ake tsammani cewa Ana auna mutum ne a ga abin da ya yi a baya da kuma abin da ake tsammanin zai yi gaba idan ya samu dama. To, da yardar Allah, I believe, na san cewa akwai mutane da dama na jam'iyyar APC waɗanda za su zaɓe ni kuma su bar ɗan takarar jam'iyyarsu. Mutane suna tunanin cewa ina akwai jam'iyya mai gwamnati, kamar kila ba iya fafata da ita, ko sai mutum shina da kuɗi yake iya takara. Ni am not believe cewa dole sai mutum shina da kuɗi. Wannan kalamai ne irin na 'yan jari hujja. Don lokacin da aka ce a'a, sai mai kuɗi yake iya takara, ba lokacin da za a samu al'umma na gari da waɗanda adda tarbiyya, waɗanda adda manufofi masu kyau ga al'umma su tsaya takara. So saboda haka duka previous wanda an ka yi, mun sai waɗanda aka ɗauko ma ɗiyan masu kuɗi ba ne. Su masu kuɗin za su haɗu, abin da suke so su samu ɗan takara wanda yake na da acceptance ga al'umma, yana da popularity, an kowa zai iya gamsuwa da shi. Abin da a fatar su, su kawo ɗan takara wanda al'umma za su yarda da shi, suke kyautata mu zato na alkhairi. So I believe, na san cewa in dai Allah ya kaddara na samu wannan ticket, kamar an yi an gama da yardar Allah, insha Allah. So kamar yadda aka sani duka, shi ɗan majalisa, ni na yi zama kansila kuma na san menene majalisa, kuma na yi zama ɓangare na executive domin na yi kwamishina a kusan ministry guda biyu a cikin jihar Sokoto. To na san kowane ɓangare abin da role ɗin shi. Da yardar Allah, duka buƙatocin al'umma ƙananan hukumomin Kware da Wamakko za mu ɗauke su rubuce kuma mu gabatar da su a majalisa, kuma mu bi mu ga cewa bai mai an aiwatar da waɗannan abubuwa. Akwai buƙatoci da dama, akwai muna da hanyoyi waɗanda ke aiki na responsibility ne na gwamnatin tarayya a ce ta yi mana waɗannan hanyoyi. Akwai harkar sha'anin lafiya, akwai harkar sha'anin tsaro, akwai harkar sha'anin samar da ruwan sha, harkar ilimi da saurakinsu. To sai yanzu in ka duba tsakanin ƙaramar hukumar mulki ta Kware, muna da irin waɗannan matsaloli dama waɗanda muke tarayya da su, waɗanda yake kuma za mu ba su muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ina tabbatar ma al'umma cewa ba za mu ba su kunya ba idan Allah ya kaddare muka samu wannan matsayi, domin manufan mu al'umma, mu gina al'umma, domin gobe idan muka sake dawowa da buƙatar mu ta ƙashin kanmu ko ta wani a taimaka mishi, ba za a ba mu kunya ba, ba za a watsa mana ƙasa a zuci ba, insha Allah.